Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga buɗaɗɗen wasiƙa zuwa gare ka, Alkanawi. Ina so ka sani cewa yadda kake fita, kake alfahari, kake jiji da kai, kake yin ƙaryayyaki a cikin littattafanmu na sufaye, mu aƙidarmu aƙida ce ta mu shagala da Annabi Muhammadu. Ba mu shagala da aibin wani ba, domin Allah bai halicce mu a duniya don mu tsaya muna kallon aibin wani ba. Mu burinmu kullum yaya zuciya za ta tsarkaka cikin soyayyar manzon Allah ta bauta ma Allah. Kamar yadda Maulan mu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam Shehu Ibrahim yake cewa aya nasu kallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawna dara jadda bara'i. Ya ku mutane, ku bar kace nace, ku bar surutu, ku bar tsegumi, dukkan ku ku nufi Annabi Muhammadu. Mu shine burinmu. Wal ummatu qasdi an asuqa ila hadratil barr rahim ilahuna. Wannan ita ce manufar mu, wannan ita ce aƙidar mu, wannan ita ce abin da muka lura da shi, kuma shine abin da muka sa a gaban mu. To amma duk da haka sai muka ga shishiginka yayi yawa, raininka yayi yawa. Mu nahnu abna'ul ilmi, mu 'ya'yan ilimi ne, babu wani batijjani jahili wallahi. Domin a Najeriya an san malamai na farko masu ilimi mahaddata Qur'ani tijjanawa ne. A cikin ku yaushe kuka fara dan Qur'ani? Allah ba zai ɗauki najasa a yasa a cikin kan kafiri ba fa. Yaushe kuka fara haddan Qur'ani? Kaga mutum gangaren madacin Qur'ani, wallahi batijjani ne. Allah ko ba zai ɗauki Qur'ani ya sa akan kwakwalwar kafiri mushriki ba. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana Qur'ani mai tsarki ne, la yamassuhu illa mudahharun. Ba mai shafa alqur'ani, ba mai karanta Qur'ani, ba mai Qur'ani ya tasiri a jikinsa sai mutum mai tsarki. Nahnu abna'ul ilmi, mu ƴaƴa ne na ilimi, wanda bari ka ji mu gaya maka, wallahi muna ja maka kunni. Da kai da shehun naka Ibnu Taymiyyah al-Harrani za mu maka tumbur. Shi ma an ka ƙara kana ko kana shiga cikin haƙƙin Maulan Mushu Ahmad Tijjani, wanda ba sa'an ka ba ne, ba tsaran ka ba ne, ba tsaran malaman ka ba ne, wallahi daga kai har shehun naka Ibn Taymiyyah al-Harrani za mu muku tumbur. Shehu Tijjani ba tsaran ku ba ne, sannan ɗan ɗariƙu ba tsaran ku ba ne. Ni sunana Mujtaba Abdullahi Mai Barota. Ka tambaya za a gaya maka waye Mai Barota. Ka tambayi abokinka Musa Asadus Sunnah. Unguwar mu ɗaya, ga layi ga layi, ba layi tsakanin mu, Hausawa Road, Plan Road. Ka tambaye shi zai gaya maka nahnu abna'ul ilmi. Sannan zai gaya maka har a gidanmu yayi karatu, yayi karatu, mun yi maulidi tare da shi a gidanmu. Shi abokin naka Musa. To saboda ka shiga taitayinka, idan kana ɗauko littattafanmu na ɗariƙa kana karantawa kana mana sharri, to za mu ɗauko littattafanku wanda har a cikin wannan littattafai an ce wa Ibn Taymiyya Allah, an sha ruwan gawan Ibn Taymiyya, an raka Ibn Taymiyya har da mata makabarta, bacin hadisin cikin Muslim, hadisin Ummu Atiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Atiyya ta ce nuhina an ittiba'il janaiz, mu mata an hana mu mu bugawa zuwa makabarta, ba a yadda mace ta bugawa zuwa makabarta ba. Amma a cikin littafin Al-Uqud Durriya fi Manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyya na Abdul Hadi, a cikin littafin ga abin da aka faɗa: mashat tata na ashihi rijalun wa nisa'un sa'ayan alal aqdami. To saboda haka wallahi a hirɗinka za mu ɗauko littafin ɗungurgun, akwai littafi ɗungurgun da aka yi a haɗawi Ibn Taymiyya, kurakuran Ibn Taymiyya. Gari Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim in sun yi kuskure, kuskuren za a samu ɗan kaɗan ne, amma akwai littafi ɗungurgun ya kai girman Riyadu Salihina, gabaki ɗaya kurakuran Ibn Taymiyya ne. Za mu ɗauko mai ta karanta ma duniya, tunda ku ba ku da aiki sai bibiyan aibin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza aratta an tazkura uyuba gairika fazkur uyuba nafsika. In zaka ambata aibin wani, ka fara ambatan naka aibin. Anguwan ko wataƙila ma kai ba amintacce ba ne, kai ba limamin masallaci ba ne, kai ba wani sika ba ne, amma ka zo media, kai malamin media, ka ci mutuncin waliyan da Allah ya yarda da su. To saboda haka ina maka kyakkyawan gargaɗi a Alkanawi, kyakkyawan gargaɗi, ka shiga taitayinka. Wallahi da kai da malamanka za mu muku tumbur, ba za ku taɓa mana iyaye da kakanni mu ƙyale ku ba. Daga ni Muhammad Al-Mujtaba Abdullahi Mai Ɓaro ta Tudun Wada Kaduna. Wassalamu alaikum.